Bikin miƙa fom ɗin wanda ya gudana a harabar kafar yaɗa labaru mallakar gwamnatin jihar Gombe ya samu halartar membobin ƙungiyar 'yan jarida ɗin jihar Gombe. A jawabinsa, shugaban ƙungiyar 'yan jarida na ƙasa reshen jihar Gombe, Faruk Ma'azu Gombe, ya bayyana cewa.
Magana shine shi Alhassan Yahaya Abdullahi, muna da kyakkyawan zato a kansa sabili da ya yi mun gani, ya jagorance mu na tsawon tenure guda biyu a jihar Gombe, kuma shine kaɗai da muke gani a Najeriya gabaki ɗaya wadda ya fara daga ƙasa, wato daga tushe. Ya yi chairman na chapel ɗinsa, ya zo ya yi chairman na state har sau biyu, ya zo ya yi zonal vice president, sannan kuma ya zo yanzu yana mataimakin shugaba gaba ɗaya na ƙasa. To muna ganin duk abin da ake buƙata na shugabanci Alhassan Yahaya ya same shi. Shi yasa ma muka ga bai kamata mu bashi shi da kansa je ya sayi fom ba, sai muka haɗa kanmu mu ya mu muka saya masa fom, kuma muka zo muka miƙa masa a yau ɗin nan.
To ranka daɗe, menene kiran ka ga sauran, kamar za mu iya cewa sassan ƙungiyar 'yan jarida na ƙasa gabaki ɗaya, wurin ganin sun mara masa baya ya samu nasara?
To kiran mu ga saura, a matsayina na chairman na jihar Gombe, tunda Alhassan Yahaya ya fito daga jihata kuma ni ne chairman ɗinsa. So muna kira ga sauran ciyamomi na dukkan faɗin Najeriya, jihohi 36 da kuma Abuja, da su mara mana baya, su goya wa Alhassan Yahaya baya domin ya cimma gaci. Muna da tabbas in Allah ya da Alhassan Yahaya zai cire wa NUJ kitse a wuta.
Shi ma a nasa jawabi, wani ɗan jarida a kafafen yaɗa labaru na jiha, Alan Haruna Adamu Mai Tabarma, ya bayyana ƙwarin gwiwar samun nasarar Alhassan Yahaya. Ya bayyana cewa idan Alhassan Yahaya ya samu nasarar shugabancin ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa, zai taɓuka abin a zo a gani.
Kamar da muka sani da Alhassan Yahaya mutum ne tsayayye, jajirtacce akan abun da ya sa a gaba, domin ya kirkiro abubuwa da dama lokacin da yake riƙe da shugabancin wannan ƙungiya ta jihar Gombe. Ciki akwai shirin inshoran kiwon lafiya da ya kirkiro mana, wadda yana daga cikin wanda suka amfana a wancan lokacin, da kuma wani dan uwanmu wanda Allah ya masa rasuwa, sanadin haka iyalan sun sai gida bayan ya rasu, da dai irin waɗannan ayyuka wadda Alhassan ya dai idan mun bashi dama, insha Allah Nigerian Union of Journalists za ta ga abubuwa na canji da ci gaba, domin ya san aikin, ya kuma san yadda zai shiga ya fita, abubuwa su tafi sai ga 'yan jarida insha Allah.
To shin wane yabo za ka yi ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Gombe, ganin cewa su suka cire kuɗi su da kansu suka saya masa?
To wannan sai dai ce zan zama magori mai wasa kanmu da kanmu, domin mu ne muka yi abun. Don haka mun yi ne saboda yabawa da irin ƙoƙarin da shi Alhassan Yahaya ke da shi, da kuma nuna masa goyon bayan mu 100%.
Shi ma a nasa jawabi, Alhassan Yahaya ya bayyana irin abubuwan da zai samar idan ya samu nasarar ɗalewa kan shugabancin ƙungiyar.
Wannan rana rana ce mai matuƙar farin ciki gare ni, a ce 'yan jaridu suka taru suka haɗa kuɗi kuma suka saya mini fom domin na takarar shugabancin ƙungiyar 'yan jaridu. Wannan ba ƙaramin abun wato murna ba ne a gare ni, ba zan taɓa mantawa da wannan rana ba. Abu na gaba kuma shine, a matsayina na mataimakin shugaban ƙungiya a yanzu, na riƙe matsayi daban-daban. Na yi chairman na ƙungiyar 'yan jaridu na jihar Gombe sau biyu, wadda ni na fara aka fara zaɓa a karo na biyu. Na yi national ex officio na NUJ, na yi zonal vice president na Arewa maso gabashin Najeriya, na yi sakataren NUJ a Gombe State, sannan kuma na yi yanzu ina deputy president na biyu kenan a Najeriya. To wannan kujera da nake nema ita kaɗai ce ban taɓa yi ba, kuma ita nake nema, kuma insha Allah muna roƙon al'umma a ko ina suke su saka mu addu'a wurin Ubangiji.
A cikin kamar jadawalinka na tsare-tsaren abin da za ka yi in ka ci, shin za ka iya gaya mana wasu abubuwa guda ɗaya ko biyu?
Abu biyu zuwa uku. Na farko shine za mu ƙoƙari mu ga cewa mun ba wa 'yan jarida wato inshora ka, domin idan mutuwa dole ne, idan ka mutu ko Allah ya baka wani nakasu, ya zamana cewa akwai wani.